أهل السنة والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke sauraronmu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna 12 ne ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 29 ga watan 10 shekara 2020, inda muke gabatar da karatu cikin littafin babban malami, wato a ƙa'idu Shi'a al'isne a shari'a, su'alin wa jawabin na babban malami Profeso wato Abdulrahman bin Sa'ad. Wannan ita ce halka ta 29 cikin wannan littafi. Kafin mu shiga cikin halka ta 29, akwai ɗaya daga cikin wato malamai da ake tare da su kuma shugabanninmu na ƙasa, Sheikh Malam Kabiru Haruna Gombe. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji ƙanta, Allah kai mata rahama, Allah kuma ya sa ta ainihin wato huta. Allah maɗaukakin sarki ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama, Allah kuma ya sa ta huta. Abin da ta yi mai kyau muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, wanda ta yi kuma na kurakurai muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mata. Mu kuma Allah ka daka a madadin wannan makaranta, a madadin wannan mu'assasa da wannan majalisi, muna miƙa ta'aziyya zuwa gare shi da kuma ‘yan uwansa na jini da danginsa cewa Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah kuma ya sa ta ainihin wato huta. Wannan ita ce halka ta 29. Malam yana maganar alaƙar 'yan Shi'a da ƙur'ani. Ɗazu a shirin da muka yi na kawo wani Kirista ana ce masa Rashid Alhamami, wanda ya ƙirƙiri wasu surori guda uku, ya ce suna cikin surorin Alƙur'ani wanda shi ya ƙirƙira, wai ya karɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala ta haddin da ya yi, da Allah ya ce wa Annabi in akwai wanda ke kokonto daga cikin mutanen duniya, to fa a tubi suratin min mislihi, ku zo da sura kwatankwacin Alƙur'ani. Rashid Hamami wannan shine, ban sani ba ko mutane za su iya gani daga nan. Rashid Hamami.
مشي شهر اسمع وطيته سكت في المرة. أول شيء يعطيك العافية. مشي شهر شفتك حامل القرآن والإنجيل، عم تقول هون مكتوب قتلوه وهون مكتوب ما قتلوه، يا هاد صح يا هاد صح. أنا بقول لك القرآن صح.
Ko za ka ƙaro shi daga nan?
معي مناظرة أنا مستعد.
نعم.
ساعة بدك. أنا دايما بسمعك عم بتقول كل معي مناظرة أنا جاهز وأنا جاهز للمناظرة.
Daga nan sautin. Ba wancan ba ne, wannan ne.
طيب ممكن تدينا صفتك ومركزك الديني حتى نعرف نناظر مين؟
أنا إنسان
Kore shi kawai, zan rage daga.
وصفتي الديني إنسان عادي جدا.
طب إزاي مسيحي وأنت بتؤمن إن القرآن صح؟
To wannan da mutane suka ga hotonsa
إذا كان أنت في عندك مانع قل لي.
shine Rashid Hamami, Kirista ne, mutumin Misra ne. Ya zo wai ya ƙirƙiri surorin Alƙur'ani shi ma. Ɗazu na kunna, bari zan kunna wasu yanzu da ku ji. Akwai suratul Duba da ya ƙirƙira, sannan akwai suratu menene, a ga wata suran nan, suratul Tuba. Bari ku ji karatun suratul Tuba.
طوبى لمحب الناس فهم المؤمنون حقا. طوبى صدقا. طوبى لناشر السلام فهم عند الله أتقى. طوبى لصانع الخير فأعمالهم هي الأبقى. طوبى للمسامحين الغافرين فهم الأتقى. وويل للكارهين المبغضين سيموتون حنقا. وويل للإرهابيين المدمرين فهم عند الله أشقى. ويل لأصحاب الحور والغلمان يتقلبون شبقا. ويل لقاتل الناس في سبيل الوهم فهم الحمقى. هذه آيات الله لكم فطوبى لمن يصعد المرقى. صدق رشيد العظيم.
Maimakon sadaƙallahu azim, wannan sadaƙa Rashidul Azim. Shi wannan kiristan shine Rashidul Azim ɗin. Da haka wannan shine ƙur'anin da shi ma maganarsa ce, sai dai ba mu sani ba shi ma surorin nasa makiyatun ne ko madaniyatun ne, wallahu a'lam. Amma dai haka ga sunan har guda huɗu nake da su a nan wajen. Akwai suratu ita ma a suratu Talasim gashi nan yayi. Sannan akwai wannan surar ita ma Suratul Khalq. Sannan akwai wannan surar ita ma a Suratul Fashiya, Suratul Gashiya.
هل أتاك حديث الغاشية يوم وقف عليهم بالرابية وصدع بالآيات النابية فجعلهم أنعاما وماشية ومن أتباعه الحاشية. يا أيها الإنسان إنك ضللت المسالك وأبدلت النور بليل حالك. اقرأ بالعقل الذي وعى وزن قول من ادعى ولا تصدق كل من دعا لنفسه وسعى. وإن أدرك المسعى أنذر وغوى واختار الهوى. ولا تتبع كل لعين لعان يدس السم في الآذان بسجع كاهن فتان يغوي التابع بالجنان إنها موعظة فمن شاء سلك ومن شاء ولى وأدبر.
To wannan ita ce Suratul Fashiya da shi wannan Kirista Balarabe ne ya kirkira, yake ganin cewa zai iya fito na fito da Ƙur'ani. To ma al'asafi shadid, wannan zindikin, wannan mulhidin Abdul Jabbar, duk da kwana biya yi shiru, wallahi in kana bibiyar wannan Kiristan ka san cewa wasu shubuhohin na wannan Kiristan ne yake ɗaukowa yake zuwa yana yaɗa ma al'ummar musulmi da sunan cewa wai zai kare annabi. To shikenan, ai dai na san duk yadda annabi yake da daraja da matsayi a wajen Allah, Ƙur'ani ya fi shi ko? To shikenan, yanzu ya duro kan Ƙur'ani, ya yi challenges, ya ce shi ma ya ƙirƙiro, tunda an ce ba iya ma Ƙur'ani tahaddi, shi ya yi ma Alƙur'anin tahaddi, ya ƙirƙiro nashi surorin. Yanzu sai ka san yadda za ka yi da wannan matsalar ma, sai ka fito ka bata kariya don kada turawa suwa mutane dariya ko kaza ko kaza ko kaza. Wannan shine. Duk kuma wanda ke so a tura mai ya ga surorin, ko yanda kai searching a Google kasa Rashid Mahami Alhamami, kasa Ƙur'anin Jadid, zai fito maka da wannan, za ka ga abin da shi wannan Rashid Hamami din yake faɗa. Kuma yanzu an samu irin jahilan 'yan bokon nan da aka yi asarar kuɗin tara, iyayensu kawai sun ba su karatun sana'a ne, ba su ba su karatun addini. Wani ya ji wannan, ai shi ma sai ce sadakallahu alazim kawai, tunda ya ji ana rerawa da tangimi, kuma shi ya san kala karatun Qur'ani kenan, abinda zai ce kawai shikenan, sadakallahu alazim. Kafin mu shiga karatu kai tsaye, a kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna sanarwa a yau muna 29 ne ga wata, gobe 30, in ya kai 31 za mu rufe sanarwa. Ba za mu rufe wanda yake da gudunmawa zai bayar ba. Duk wanda yake da gudunmawa da zai ba addini na Allah subhanahu wa ta'ala ƙarƙashin wannan mu'assasa ɗin, to ƙofa a buɗe take. A alƙawari ne ‘yan uwa suka ɗauka, mu ko muka ɗauki alƙawarin yi musu tunatini duk ƙarshen wata. A kamar yadda na faɗa cewa lahiran nan da gaske ne za a ji ta, kuma in ba kai ka gina lahirar ka ba, musamman wanda Allah ya ba su kuɗi, babu wanda zai gina maka lahirarka. Yawwa, akwai wani babban mutum mai kuɗi, na je na gan shi wata 2 da ya wuce, na faɗa mai, na kalle shi yana gidan, na ce masa, kaga wannan gidan da kake gani, matar ka nawa? Ya ce ɗaya. Ayan ka nawa? Ya ce huɗu. Na ce wallahi yau inda za ka mutu da daddare, matan nan taka in ba an yi sa'a ta gane Allah da addini ba, ba za ta yadda ta kwana gidan nan ba a falo ɗaya, don ganin take kamar za ka zama fatalwa ka zo ka riƙe ta ku tafi lahira tare. Sau da haka a tunda yanzu ana yayin kai kana da kuɗi kana bibiyar ƙananan yara, baka tsaya ka yi amfani da kuɗin ba, ita ma in ka mutu sai ta ce akwai carry over, sai ta bibi yara. Wanda suke da ɗan sauƙi shine wanda suke neman ƙananan yara su auri su ma a matsayin carry over. Haka ake. Sau da haka dole ne kowa ya tashi ya gina lahiran nan da kansa, ba wanda zai gina ma ita. A akan namba na wannan ma'asasa ɗin 0027332918. Account name ɗin shine As-Sahabatul Kiram, Banki Stanbic IBTC. Muna roƙon Allah duk wanda suke ba da dukiyarsu, 500 ne, 200 ne, ₦1,000, daga abin da ya sama 5,000, 10, 200, har ko nawa ne, to Allah ya sa ma dukiyarsu albarka. Idan ana neman ƙarin bayani a kira wa'annan nambobin: 08023288069. Sannan akwai 0803095 975292. Sannan akwai 08065718670. Sannan akwai 08037839450. Wanda suke ƙasashen waje kamar Nijar haka, idan za su aiko da saƙonsu ta hannun Alhaji Hamisu Ibrahim, duk wanda ya ba da saƙo zai zo zuwa gare mu. Za su kira wannan namban wayan 969793 sai 66. Wanda suke Gana ta hannun ɗan uwa Alhaji Nasir Abdulrahman, In za su aika da saƙo, su daina aikawa kawai, su dinga aika saƙon ta hanyar da suke aika masa da saƙo da cikakken sunayensu. Za su ɗauki 02444 sai 93 sai 754. Wanda suke Benin akwai Sheikh Muhammad Kabir, akwai 97989206. Wanda suke Togo akwai ɗan uwa Malam Abubakar Ali, 92727230. Wanda suke Kamaru akwai 6976. Allah maɗaukakin sarki ya sakawa mutane da alheri. To shine malam yake cewa akmaluha, mafi cikan wannan sura ta Alwilaya, Almuftari Annuri At-Tabarisi, wanda ya kawo ta cikakkiyarta, wato shine Annuri At-Tabarisi. Ga idan suratul Wilaya, wannan ya zo cikin littafin sa Faslul Khitab a shafi na 107 da shafi na 108. Wannan littafin Faslul Khitab ɗin, yan uwa, rubutu yayi ya sama littafin suna bayani dalla-dalla dangane da cewa Ƙur'ani littafin Allah tabbas an canza shi. Ya ce bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ku ƙara imani bin nuraini, da haske guda biyu, anzalnahuma, wanda muka saukan muku da su, yatluwani alaikuma ayati, wanda suke karanta muku ayoyin, wa yuhaddiran wa yuhaddiran wa yuhaddiranukuma wa yuhaddiranukuma wa yuhaddiranikum wa yuhaddiranikum azaba yawmiddin, sannan suna muku gargaɗin azabar wuni mai tsanani. Da haka za ku ga yana da tafiya da tasniya, anzalnahuma yatluwani alaikuma ayati, suna maganan tawai Annabi da Sayyidina Ali. Nura ne, haske guda biyu, ba'aduhuma min ba'din, sashi daga sashi. Wa ana sami'ul alim, ni Allah ni mai ji ne, ni masani ne. Innal ladhina yufuna bi ahdillahi, wanda suka cika alƙawarin Allah, wa rasulihi, da manzansa, fi ayatin lahum fi ayatin, a cikin ayoyin da Allah ya saukar, lahum jannatun na'im, lahum jannatun na'am. Haka ma suka sa zuwa nasi kasan cewa ba Qur'ani kawai ya ji ya haɗa larabcinsa ne, sannan a haɗe haɗen ma sai da ya iktibasin Qur'ani tukunne, ya ɗauko wasu kalmomin na Qur'ani sannan ya haɗa. Sannan abin da na faɗa ɗazu, na ce abin da Allah ya faɗa yayin da ya yi tahaddi mataki guda uku cewa a kawo Alƙur'ani. Mataki na farko cewa a kawo Alƙur'anin duka, shine abin da ya zo a cikin suratul Isra'i: illa rahmatan min rabbika inna fadlahu kana alayka kabira, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din bahira. Lokacin da ya zamanto aka yi tahaddin ƙur'anin gabaki ɗaya ga mutanen Makka, aka ce su kawo, suka kasa kawowa. Daga nan sai aka dawo mataki na gaba, shine ana so su kawo surori guda 10. Shi ma daga nan surori guda 10 kasawa suka yi, ba su iya kawo surari guda 10 ba. Allah ya ce am yaqulu naftarahu, Allah ya ce qul fa'tu bi ashari suwarin mislihi muftariyatin wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqina. Shi ma ba su iya ba. Allah ya sake faɗar irin wannan a cikin suratu Yunusa. Da aka baro garin Makka aka taho Madina, Allah ya ci gaba da masu wannan ƙalubalen cewa in kuntum fi raibin mimma nazzalna, in har yanzu kuna ci gaba da kokonto, ba ku yadda da abin da muka saukar akan bawan mu ba, shine Annabi Muhammad. Allah ya ce fa'atu bi suratin min mislihi. Ba wai misalin Alƙur'ani kaɗai ba ake buƙata, kamar inna a ataina, kamar yadda ya kawo ya ce ga suratul Tuba, ga suratul Fashiya, ga suratul Kal, ga wace sura, ga wace tsiya, ga wace tsiya. A'a, min mislihi din ya ƙunshi daga kwatankwacin mutum kamar Annabi Muhammad, wanda duk duniya ta yadda bai taɓa zaunawa gaban kowa ya koyi karatu da rubutu ba. Shi kuma wannan kowa ya san fa ga inda ya karatu, ya yi karanta kaza, ya je makaranta kaza, ya zauna a aji kaza. Shine yana daga cikin min mislihi din da Allah subhanahu Wata'ala ya faɗa, ya ce fa'atu bi suratin min mislihi, ku zo da misalin sura kwatankwacin ainihin wato alƙur'ani. Wannan shine walladina kafaru, wa'inda suka kafarta, min ba'di ma amanu, bayan sun yi imani, min naqdihim mithaqahum, da warware alƙawarin da suka yi, wa ma ahadahum ar-rasul, da abin da annabi ya musu alƙawari, alaihi gare shi, yuqdafuna fil jahim, wa za a jefa su cikin wutar jahim. Suna maganan wilaya. Zalamu anfusahum, sun zalunci kansu, wa asawul wasiya ar-rasula, sun saba ma wato wa asawul wasiyar rasula, sun saba wasiyar manzo. Da haka ula'ika yusquna min hamim, wayannan za a shayar da su da hamim. Inna Allaha alladhi nuru samawati wal ardi, Allah shine wannan wanda yake shine hasken sama wal ard da ƙasa, bima sha ga abin da ya ga dama, wasdafa ya zaɓa, minal mala'ika, daga cikin mala'iku, waja'ala minal mu'minina, ya sanya daga cikin mu'minai, ula'ika fi khalqihi yaf'alu Allahu ma yasha, wayannan su ne a cikin halittunsa wanda suna aikata abin da suka ga da Allah ya ga dama. La ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Qad makara alladhina min qablihim bi rusuli. Wannan ma duk ka tsaya ma kana tafassara shi, kana bata lokaci ne ma da sunan cewa wannan Qur'ani ne. Shirman banza ne kawai. Yawa, shirman banza ne kai wannan shirman. Da haka ni shine zan tsallake shi. Malam ya ce summa allaka shaykhuhum an-Nuri at-Tabarisi, sannan babban malamin su Nuri at-Tabarisi ya zo ya allaka, ma'ana yayi ta'aliki akan wannan, bi qaulihi, cewa inna Sheikh Muhammad bin Ali bin Shahar Ashub Almazandarani zakara fi kitab al-Masalib, ya ambata a cikin littafin Masalib, alama hukiya, akan abin da aka hikaito anhu daga wajensa, cewa annahum asqatu min alqur'ani tamama suratul wilaya, cewa sahabban annabi gabaki ɗaya sun cire wannan sura ta wilaya, amma waida tana cikin alqur'ani ne sai suka cire, sai dawo ita suratul wilaya ba ta cikin ainihin wato alqur'ani. Abinda suka faɗa kenan wayannan ainihin wato mutanen. To shine malam yake cewa at-ta'liqu, ta'liqi, ma hadhihi al-kalimatu al-mulaffaqa talfiqan radiyan, wayannan kalmomi wayanda suke aka kirkire su kirkira na ƙarya jabu mara kyau, min ba'd alfadil qur'an, daga sashen wasu lafuzza na alqur'ani, wa mawdu'iha, da kuma mawdu'insa, huwa al-amru alladhi aqaddama daji shuyukh shi'a, wato shine abin da ya karya bayan malaman shi'a. Wa huwa khuluwu kitabillahi min dalalatihim, shine wofintar littafin Allah daga wannan batan nasu. To shine malam yake cewa walida lika, saboda wannan ne fahiya tadhkuru al-mas'alata al-wasiyya da radiyallahu anhu bil imama. Yanzu an kai Kamalul Haidari ya fito ya faɗi cewa wannan matsala ta imamanci da wilaya ƙarya ne kwata-kwata, babu ita, shaci faɗi ne kawai, gata nan gata nan ce kawai. Yake cewa a wa takfiru sahaba, da kuma kafarta sahabban annabi, li isyanihim alwasiya, saboda yadda in shiya suke cewa wai sun saba wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi. Wa sadaqa Allahu al-azim, Allah ya yi gaskiya, idh yaqulu, lokacin da yake cewa qul in jitama'atil insu wal jinnu, kace aljanu da mutane inda za su taru, ala an yi atu bi misli hadha alquran, akan suna so sai sun zo da misalin wannan alqur'anin, la ya'tuna bi mislihi, ba za su zo da kwatankwacin sa ba, walau kana ba'duhum li ba'din bahira, ko da sashi ya haɗu yana taimaka ma sashi. Kana kallon wannan surar da aka ce suratul wilaya, wai tana cikin alƙur'anin da sahabbai suka cire suka ƙi sakawa. Ka san cewa kawai ƙarya ce, shaci faɗi, bai ma dace da tsarin maganan Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda shi wannan kiristan, wannan bataccen, shi wannan Rashid Alhamami ɗin nan ya zo ya ƙirƙira, yake cewa wai ga surorin alƙur'ani shi ma ya ƙirƙira, wanda na kunna ɗaya daga ciki yanzu mutane sun ji.
Mun ce akwai suratul khalqi da ya faɗa, akwai suratu kaza. Wannan sura ita kuma bari mu ji wata sura ce ita kuma cikin abin da ya faɗa ya ce na ƙur'ani akwai. Bari mu ji.
Wannan bataccen.
Bari mu ji ga ta nan suratul talasim.
تلك التي ترددون.
Ita ce suratul talasim.
طلاسيم تلك التي ترددون وبها تتعبدون وفي الصلاة لها ذاكرون. ما أنتم إلا تكذبون وإنكم في الآخرة لمعذبون جزاء بما كنتم تفترون. قل يا أيها المرتدون إنكم لكذب القرآن لمكتشفون. ألا إنكم في الجنة لناعمون.
To wannan ita ce suratul talasim da ya ƙirƙira cikin surorin ƙur'ani, batacce wanda yake alhalik maƙaryacin banza. Larabawan ma da suke na gaske, wanda suke magana da larabci da zaka'insu da haddasu, wanda yake ɗabi'a ne a gurinsu, ba su iya ƙirƙirar kwatankwacin alƙur'ani ba, sai wani balarabe yanzu a wannan zamanin a Misra da larabcin ma ya lalace yanzu, ana sarkawa da darijiya, wai shine zai zo ya ƙirƙiri kwatankwacin alƙur'ani. Wannan kalma ta almulaffaqa da na ainihin wato kawo, akan ce laffaqa ilafiqu, wanda masdarinsa shine ainihin wato at-talfiqu, da ma'ana kamar haka. Akan ce laffaqar rajulu shine talaba amran falam yudriku, idan mutum ya nemi wani al'amarin da ya kasa cin masa. Sannan akan ce laffaqa baina thawbaini shine la'ama tarfaihi wa bainahuma bil khiyatati. Sannan akan ce laffaqa al-haditha da ma'anan zakhrafahu wa zawwarahu mawwahahu bil batil, idan ƙirƙiri zance iƙawata shi da ƙarya. Sannan akan ce laffaqa tuhmatan diddahu shine habakaha an sajaha diddahu. Da haka wannan abin da malam ya ce ma hadhihi kalimatu almulaffaqa talfiqar radiyan, wayannan kalmomin da aka saƙa su saƙawa ta ɓanna, za ka samu ba'adun min ba'ad alfadil qur'an al-karim, wasu lafazan ayoyin qur'ani, kamar da shi ma wannan Hamami din ya je ɗauko wasu kalmomi na alƙur'ani isa ta ya zo kuma yake cewa wai yana kwaikwayon alƙur'anin ne, gashi ya zo da misalinsa. Wannan shine. Wa minha, yana daga ciki maftarahu alkulaini, abin da shi Kulaini ya ƙairu an Jabir ƙala ya ce nazala Jibrilu bi hadhihi al-aya ala Muhammadin hakaza. Wannan ya zo cikin Usulul Kafi a mujalladi na 1, hadisi na ainihin wato 315, babi na 26, babu fihi nuktatun wa natfun min at-tanzili fil wilaya wa fi manaqib ali Abi Talib li Muhammad bin Ali Shahr Ashub al-Mazandarani, wanda ya rasu hijira 588, fi Ali bin Abi Talib, wanda ya kawo shi a mujalladi na 3, Wanda ya kawo shi faslun fi tasmiyatihi bi Ali wal Murtada wa ghairi dhalika. Wai wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna, idan kun kasance kuna kokonto akan abin da muka saukar akan bawan mu, wai fi aliyin, haka ayat take. Sahabbai sai suka cire in kuntum fi raibin mimma nazzalna fi aliyin, sai suka bar shi haka. To fa atu bi suratin min mislihi, wai haka alqur'ani yake, sahabbai suka canza. Shi yasa duk wani batacce dan bid'a mujrimi wanda ya kauce wa tafarkin annabi da makiya Allah, zaka ga su haɗa kai abu ne mai sauƙi dan su yaƙe ka. To zaka duk wanda ya je haɗa kai da wani makiyin Allah dan yaƙa sunna, mu bai ba mu mamaki. Kama kame kana kin sunna baka yaƙe mu ba, shine abun ban mamaki. Amma dan kai faɗa da mu kuma dama mun san kai makiyin sunna ne, ai dama abin da muke jira kenan zai fara ai. Wannan shine. Allah subhanahu wata'ala ya samu mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.